وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata. Yau mun kai 3 ga wata ko? 4 ga wata. To, 4 ga watan 11, watan Zulka'ada, hijira ta Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yau ɗin ita ce ranar 21 ko? Haka ne ko? 21 ga watan 4, shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan a farfajiyar Esteem Learning Center, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, mun ci gaba da darasin wannan littafi na Mufsidatul Qulub, ababen da ke lalata zukata. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tsare zukatanmu daga lalacewa. To, zan so wasu ababe in jinkirta su, kila in ce ko sai daga baya, amma akwai abubuwa da dama a kanmu na ƙalubale wanda zan so mu ɗan yi magana a kai. Amma kafin nan mu je batun karatu, mun san muna ɓangare mai mahimmanci, magana akan ilaju taraf, ya za a magance a taraf, rayuwa irin ta wadaƙa, rayuwar masha'a, rayuwar wato ɓatar da dukiya ba ta hanyar da ta dace ba. Wanda kaga idan yau ba a yi wa Larabawa wani sharri ba sai wannan sharrin kadai, to lallai an cutar da su. An fahimta ko? Larabawa da kake gani sun ɗauki wata irin rayuwa. Idan ka ga waɗannan Larabawan sai ka ce waɗannan ne jikokin su Khalid bin Walidi, su ne jikokin Albara'u ɗan Malik, waɗannan su ne mutanen da muke karanta tarihin iyayensu, kuma ba wasu ba ne, su ne. Iyayen suka rayu a Makka da Madina da nan Jaziratul Arabiya, suka koma ga Allah, aka yi ta haihuwa har aka haifi waɗannan. Tsabagen takhatitat ne Yahudiya masoniya, Yahudawa ne suka shige su. Dan shi ba Yahude yana iya shigo ka ya dasa maka sharri nan da shekaru. Ana ganewa? Idan za a shekara 1000, shi bai damu ba, ba sauri yake yi ba. Abubuwan da muke ciki a yau miyagu, ai ba yau aka shuka su ba, amma yau mu muke me? Mu muke girbar su. To yau abin da ake shukawa don gobe a girba, ina tausayin 'ya'yanmu da jikokinmu da ke tafe, ba ƙaramin tausayi ba. Wanda a yau a ce maka ɗan musulmi zai iya fitowa midiya yana rungume meniya da mace, yana yin abin da ya ga dama, yana ganin babu uban da ya isa ya hana shi don yana da 'yanci, saboda waɗancan sun gamsar da shi cewa 'yanci shine ka rena ubanka, ka rena uwarka, ka rena garinku, ka rena addininka, ka rena duk wanda yake tare da kai. An gamsar da shi cewa 'yanci shine ka fita daga ɗan adam ka koma dabba. Haka aka gamsar da shi kuma ya gamsu. Dabba ce take jima'i a fili, dabba ce take yin abubuwanta babu, babu, babu kaza. To shi yanzu an gamsar da shi ya haka. To yau tun da an kai al'ummanmu irin wannan yanayi, babu wani mutum mai daraja wanda ya isa a raga mai dan shekarunsa ko domin iliminsa ko domin wani matsayi nashi, ana iya fitowa a ci mutuncin kowa.
Hatta abin da ake yi na cin mutuncin shugabanni ba daidai ba ne. Muna yi ne a ƙarƙashin inuwar demokaradiyya, kufuriya, shirkiya, wanda take makomanta ba alkhairi ba ne. Jama'a, muna gane wannan? To Larabawa an riga an yi musu wannan gazawi, gazawul fikiri. Amma akwai kuma abin da Allah ya taimaki Larabawa su da shi. Allah ya taimake su da wannan: suna iya fitar da dukiyarsu su ba addini. Balarabe yana iya fidda dukiyarsa ya baiwa addini. Har gobe Allah ya ma Balarabe wannan baiwa. To kaji, Allah shi ya san hikimar da ya sa ya bar aikin hajji a Makka da Madina. Inda za a ba Najeriya ko wata ƙasa, wallahi sai an ji kunya. Ina gaya maka, sai an ji kunya. Amma Allah ya san waɗanda ya ba, ya san su za su iya, sai ya damƙa musu, domin Allah shi hakimu ne. Su waɗannan ababe da aka zo da shi na taraf, to yana da magani. Muka ji magani na farko shine kar ka saba wa ranka hutawa da kasala. Kada ka saba wa ranka hutawa da me? Da kasala. Har na yi mana misali da 'yan kasuwa. Kada ɗan kasuwa ya zama baya fitowa da wuri sai can da rana, saɓanin sunnar Manzon Allah. Sunnar Manzon Allah shine ɗan kasuwa ya fito da sassafe ya yo sammako. Kai, ko aiki za ka yi sammako, saboda Annabi ya yi addu'a ya ce Allah ya wa al'umma ta albarka a cikin sammakonta. A cikin me? Sammakonta. Wasu na cewa sammako a Hausarsu, wasu na cewa safko. Ai an gane maganan. Su kaga kar ka saba wa ranka da hutawa. Duniya ba wurin hutu ba ne. Muka ji cewa gaba ta biyu, zuhudu. Mutum ya ainihin kyamaci wannan duniya, ya samu zuhudu da kuma ainihin a karanta jin daɗin duniya. Karanta me? Jin daɗin duniya. Karanta jin daɗin duniya. Daga ciki muka ji cewa akwai gaba muhimmiya, shine mutum ya duba waɗanda ke tare da shi, ya kalli waɗanda ya fi su. Idan kullum kana kallon waɗanda ka fi, za a same ka da ɗagawa kanka ƙafa. Amma in kana kallon wanda ya fi ka, ba ka taɓa yin abin arziki. Kuma wannan shine ɗabi'a mu, ko ba haka ba? A matsayin Najeriya, in ka kalli Najeriya, akwai ƙasashe nan Afirka gwanda muso 100,000 da su, suna nan da yawa. Amma yana da wuya ka ji mun cewa Allah mun gode, sai dai me? Sai complain. Ko ba haka ba? To ka riƙa kallon wanda ya fi ka a ƙasance, a yanayi na ɗaiɗaiku, ala mustawal afradi wal jama'a, duka kalli wannan. Abu na huɗu shine taqsirul amal. Abin da zai maka magani na ataraf, a samu taqsirul amal, gajarta ko rage dogon buri. To kaji, babu wanda bai da buri, kuma bawa da buri yake mutuwa, amma ana iya takaita ko a rage buri. Na biyar shine ka kalli sira da tarihin waɗanda suka zo kafin ka. Wannan zai taimaka maka wajen gudun duniya. A shine na biyar ko? Mun je na shida ne? Muna cikin na biyar ɗin ko? Za mu tashi shafi na 53 kenan ko? To mu je. Wa Abdullahi ibn Umar ibn Abdul Aziz, haka ne? Wato Abdullahi dan Umar dan Abdulaziz ata ila abihi wa huwa khalifa. Ya zo wajen baban shi, babansa yana sarkin musulmin duniya, babansa yana mulki. Yastaksi abahu, yana neman uban ya ɗinka masa tufafi ko ya taimaka masa da tufafi. Faƙala, ya ce, ya abatik suni, ya abatik suni, ya kai babana, ka taimaka man da tufafi. Ana ganewa? Ba laifi idan mahaifinka yana da ƙarfi ka je wajen shi neman wani abu ko ya ɗaran maka. Duk da ana son in ka kawo girma ka taimaka wa iyayenka, ba su su taimaka maka ba. In ka ga mutum ya kai girma kuma iyayensa ke taimaka masa, to kaga wannan an samu ko dai lalacewa ko kuma jarabawa ta me? Ta rayuwa kenan. Ya ce a bashi tufafi.
Faƙala, ya ce, idhab ila al-Khiyar ibn Riyah al-Basri, ka je wajen al-Khiyar ibn Riyah al-Basri, fa inna li indahu thiyaban, ina da kaya da na aje a gunsa, fa khudh minha ma badalaka, duk abin da kake so ka ɗiba. Muna ganewa? Ba dai riga kake so ba, ka je duk abin da kake buƙata ka ɗiba wajensa. Eh, faƙala, ya ce, fa zahaba ila al-Khiyar ibn Riyah, faƙala, ya ce, inni istaksaitu abi, na nemi babana ya ban tufafi, fa arsalani ilaika, sai ya turo ni wurinka. Wa qala li, ya ce, inna li inda al-Khiyar ibn Riyah thiyaban, ina da tufafi a wajen Khiyar ibn Riyah, ina da tufafi. Faƙala, ya ce, sadaka amirul muminina, aiko sarkin muminai ya yi gaskiya, tabbas yana da tufafi a wurina. Fa akhraja ilaihi thiyaban sumbulaniya aw qatariya, ya fito masa da wannan sunan kira ne, ana ganewa ko? Duk da wasu sun ce in aka ce sumbulaniya, ga ya ce, ya ce hiya thiyabu sabiqati tawila, shine kaya mai kauri mai tsawo, shine sumbulaniya din. Qatariya kuma shi ma ga nan ya kawo ce thiyabun hamra ne, kaya ne jajaye wanda ake yi mata kwalliya da wani abin da yake mai laushi. To din ka bibiya za ka ji abin da malamai ke cewa akai. Almuhimmu, me ya saƙon da za mu fitar? Kar hankalin mai tafi can. Wa hiya thiyabun mutawadi'a. Yanzu aka zo karatun da mu muke yi, ana ganewa? Ke tufafi ne mutawadi, wanda ba mai daraja ba, tufafi ne wanda ba wani na koli ba, yawwa, wanda ba komi ba, shine mutawadi. Aka ce thiyab mutawadi, kayan da ba komi ba, na ƙasa ƙasa. Faƙala, ya ce, haza mali amirul mu'minina indi, wannan shine abin da mahaifinka sarkin mumine ya bani ajiya, ka gan shi na a wuri na gashi. Eh, faraja Abdullahi ibn Umar ila abihi Umar ibn Abdulaziz rahimahullahu. Yaro ya dawo wajen babansa Umar dan Abdulaziz, Allah ya ji kansa da rahama. Faƙala, ya ce, ya abatahu, ya kai babana, istaksaituka, na nemi taimakonka ka bani tufafi, fa arsalta ni ila al-Khiyar ibn Riyah, ka aika ni wurin al-Khiyar ibn Riyah, fa akhraja li thiyaban laysat min thiyabi, ya fito min da tufafin da ba irin kala na ba. An gane ai, yawwa, ba class ɗina ba. Yaro dan zamani, kowane zamani fa akwai gayu. Shi gaye da kaji ba washe da cewa menene gayu mutanen Allah, ko ba haka ba? Kowane zamani akwai gayunsa, akwai waɗanda suke son fantama da jin daɗi, kuma wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, sai wanda ya yi ƙoƙarin yakice ta daga gare shi. Mutum yana son gaye, musamman wanda ya taso a shekarun matasa, ma baina shekara 15 zuwa 25 zuwa 30, magana ce ake ta me? Ta gaye. Ana ganewa? A wannan ɗan tsakanin yaro shi gaye yake so, so da ai gaya yana da gaya. Menene gayarsa? Burge 'yan mata, ko ba haka ba? Gayar matashi ya burge wa? Ya burge 'yan mata. Eh, tunda shi yanzu tunaninsa yana wurin 'yan matan. Kuma wannan ɗabi'a ce ta mutum, kamar yadda ka sani ne, ba ka iya raba kowane mutum, ko mutum ɗaya ba ka iya raba shi da son mace. To kuma soyayyen macen ta fi ƙarfi a wurin matasa, domin yanzu su suke me? Suke ganiyarsu. To ya za a yi ya samu wannan? Shine wajen yin gaye da tsafta da ƙoƙarin kulawa da jikinsa. To ya zo ya ce, baba, ka tura ni a bani riga, a bani yadi, an bani yadin da ba nawa ba, ba zamani na ba, wala min thiyabi qaumi, kuma ma ba irin tufafin mutane na ba. Mu ga irin tufafin mu, wayancan ga nasu, saboda kowace irin mutane da irin tufafin da Allah ya masu. Da ba muna ganewa? Yanzu idan aka tafi aikin haji ko umara, su ke shan wahala? ‘Ya'yan wando. Ko baka gane ba?
'Ya'yan wando, 'ya'yan san 'ya'yan wando, wa'yanda al'adar su ce sa wando suke shan wahala, irin mu kenan ko? Amma kaman 'ya'yan zani ba su da ko matsala. Kaga mutum ya ɗaura ihramin nan, ya ɗaura shi ɗan yana ta gudu, kai kuma kana riƙe da naka, duk ya ishe ka, ka shashshake shi, ka tattakure. Saboda me? Kai ba ɗan abun ba ne, shi ko ya iya. Har ma in za a yi gudu kai da wannan tsere maka zai yi, saboda dama ka ɗaura naka, daga gani an san ba aikinka ba ne. Jama'a, an lura? Yanzu kai dan wani ya baka kyautar zane, sai dai ka nufi matarka da shi, amma za ka ɗaura zani? Saboda kai ba ɗan zanin ba ne. Kun fahimci maganar? Shi kuma da za a bashi wando ba a burge shi ba, gara a bashi zanin ya yi mai ya ɗaura. Duk wanda yake zuwa haji ko umara zai ta ganin ƙabilu ko yarukan da suke yawo da zani, ko da an sauke haramin su zani ne ɗaure, kuma haka suke, ‘ya'yan abin ne. To kaji, ni dai ina jin to ƙila ban san ranar da zan iya ɗaura wannan abun ba. Duk dubarar da za a yi a koya min an yi, amma ina ɗaura shi sai ga sakwa-sakwa, can ya ƙwace, can ya yi ƙasa, can ya yi wani iri wanda ake yafawan. Ka zo alwala kai ta wahala, ka yafo nan, can ya kwanci, ka yarfo can, can ya kwance, saboda ba ina ka saba ka sa riga kawai kai ɗan ɗan. Kenan kowace al'umma da irin mai tufafinsu. Haka ne, ka ɗinka malin malin ka kai wa bature kyauta, don Allah me zai kalla? Me nake so duka in kawo mana? Kowace al'umma akwai irin me, irin tufafinsu. An fahimci maganar? To shi abin da ya ba babansa kuka sai ce, kaka, an bani tufafin da ba irinsa muke amfani da shi ba. Kale ce, fa za ka malana inda rajul. To wannan abin da aka baka shine abin da muka mallaka a wurinsa. In kana so ka je ya baka ka sa, in baka so ka haƙura. Fansarafa Abdullahi ibn Umar, Abdullahi dan Umar dan Abdulaziz ya tafi, hatta idza kada an ya khuruja, har sai da ya kusa fita. Kenan yanzu ya haƙura, mai baya so, ko ba haka ba? Ya haƙura, baya so. Duk abin da baka so in an baka ka aji. A lokacin da baka so, wani in an bashi me yana so. To yanzu ya kama hanya ya kusa fita. Faƙala, sai baban ya ce, hallaka an aslafaka min ata'ika? Ana ganewa? Mi'ata dirham. Ka yadda in baka bashin dirhami 100 a albashinka ka je ka saya? Zan iya baka bashi, wannan ma taimako ne. Eh, karka, wato wani lokaci kuskure muke yi masu wa'azi, sai mu auna waɗannan shugabanni da Alƙur'ani ya kafa su kuma musulunci ke tarbiyyarsu, sai mu auna su da shugabanninmu na yau, musamman 'yan demokaradiyya, wanda kaga hanyar jirgi daban, ta mota daban. Umar ɗan Abdulaziz, ai mun san wane ne, har ma take ake mai ana cewa Khamisul Khulafa, ko? Alhali shine khalifa na 10, amma ana yi masa taken Khamisul Khulafa saboda abin da ya kwatanta na me, na kyakkyawar ɗabi'a da kuma adalci a zamaninsa. A yanzu wannan harka da ake ta demokaradiyya, kamar da dai na yi bayani an jima, iya abin da za ka iya wa kanka shine ka rage wa kanka cuta. Ba ɗaya ba ne. Yanzu nan ɗan shugaban ƙasa ne ake cewa a bashi bashi a albashinsa. Don Allah, yanzu ɗan shugaban ƙasa zai karɓi bashi? Zai yiwu? Akwai ma akwai wajahul muƙarana ma? Kaga bai yiwuwa. Yanzu ɗan gwamna ma zai karɓi bashi ne? Sau nawa ana ganin 'ya'yan gwamnoni suna facaka, suna wadaƙa? Ashe kaga waccan tafiya da wannan tafiya ba ɗaya ba ne, amma kowane zamani yana da irin nasa ƙalubale. Muna fahimta yadda abin yake? So don haka nan fansarafa, ya ainihin je zai fita, ce in baka bashin dirhami 100. Ƙala na'am, ya ce ya abata, baba, a bani bashi, ina son riga, bani bashi. Fa aslafahu mi'ata dirham, ya bashi bashin dirhami 100. Falamma kharaja ata'uhu husiba biha fa ukhidhat minhu. Lokacin da albashinsa ya fito, Sai ce, to zo nan, husiba biha, sai ya kama shi aka ya mai kirge. Ka san ka ci bashi? Eh, to ciro bashi, ciro kuɗin mutane. A to bashi muna son biya ne, ba halin mu ba ne, ai ɗabi'u ne ko? Yawwa, mutane ba zuwa suka yi suka ci bashin COVID-19 ba? Ba haka ba? Mutane suka yi ta karɓar kuɗi, yanzu daga baya sai dai ka riƙa jin alert fiyat fil, ana filla kuɗin mutane. Wai sai mutum an yi siyayya a shagonsa sai ya tura account ɗin abokinsa a tura mai kuɗi, tun da shi ana sa kuɗin za a ɗauki. Irin wannan kuɗi wani aka sako mai miliyan 1, aka janye 800,000. Ya kalli wanda ya turo kuɗin, wane, ai da ka gaya min za ka turo min kuɗi da ba za ka turo ta nan ba. Ita ai na da account ɗin kai ce, to ai na riga na ci bashi. An taimake shi, ko ba haka ba? Ukhidhat husiba biya, ya tsaya ya mai hisabi, ya ƙididdige masa, ya ɗauke kuɗin da ya amsa. Shugaban ƙasa ya tasa ɗansa a gaba, ya karɓi kuɗin gwamnati ya mai da asusun mai asusun gwamnati. Wannan zai gwada maka ba laifi ba ne a ba mutum bashi a kuɗin gwamnati. Jama'a, muna gane karatu? Da ana gwamnatin musulunci, in na je cin bashi a gwamnatin musulunci ba fa laifi ne ba. To yanzu ma ba laifi ba ne ka je ka karɓi bashi a asusun gwamnati in akwai, ba laifi ba ne idan za ka biya, kuma idan buƙata kake yi da gaske. Kuma ba laifi gwamnati ta ba matasa bashi su yi karatu, ba laifi gwamnati ta ba 'yan kasuwa bashi su ƙara jari. A tara 'yan kasuwa, wa yake da matsalar jari? Ce ni ne. Nawa kake buƙata? Kaza. Gwamnati ta baka bashi, je ka tada jarinka. Yana daga cikin aikin gwamnati tada mutane, gina mutane, taimakon mutane. Abin da aka rasa a cikin gwamnatocinmu a yanzu, abin nan human building kuke cewa ko abin nan capacity, wato gina mutane, gina mutane, a taimaki mutane su fita daga yunwa, a taimaki al'umma su fita daga talauci. Ana ganewa? Bai yiwuwa a ce ai ta yin titi amma kowa baya iya cin abinci a gidansa. Kaga ya zama titin banza da wofi, ko ba haka ba? Titi, wa zai bi titin? Sai mutanen sun mutu. Eh, ka sa ko wani taimako da ake, mutum yana da rai ba a taimake shi ba, in ya mutu a zo a ce sannu, a ba yayansa shinkafa. Ba ana yi ba? To haka za a kyala mutane da yunwa da talauci, ba daidai ba ne. Eh, daga cikin waɗanda suka yi gwamnati mai kyau akwai irin su Ahmad Sani Yariman Bakura. An lura? Ko da ba za ka je ka ga misali ya gina filin jirgi ko ya gina filin ƙwallo ko ya gina kaza, a'a, mutum nawa a lokacinsa ya samu jari? Wasu an raba musu jaki, shi jakin yake buƙata domin aikin gona. Wasu an raba musu galma, duk an yi ai. Wasu an ba su motoci, wasu mashina, wasu an ba su jari. Jama'a, muna ganewa? Taimakon al'umma musulunci ya zo da shi, gwamnatin musulunci ita zo da taimakon al'umma. Abin kuna ganin shi kamar wasa. Kwanan nan na ga wani kansila, kansila ne ya raba wa matan yankin da yake jagoranta awaki sama da akuya 200. Abin da wani zai kalli abin akuya kuma ƙwarai kuwa, mace da take ƙauye tana zaune gidan miji, ita wannan akuyar in Allah ya taimake ta alkhairi ne gare ta. Kun lura da abin? Wasu ana buƙata a ba su shanu. Jama'a, mun lura? Wasu ana buƙata a ba su takin noma, taki. Wasu ana buƙata, kowace al'umma da abin da ake buƙata a ba su. Kuma a yi abin keke da keke a tabbatar ya kai ga inda ake so. Wannan bai saba ba, amma da sharaɗi idan gwamnati ta baka bashi za ka biya? Za ka biya? Kaga nan ɗan gidan sarkin musulmi ne, za a bashi bashi ya ɗinka riga irin wadda yake so. Wata ya ƙare aka cire kuɗin gwamnati a cikin albashinsa. Jama'a, mun fahimci wannan? Ka riƙa wayewa, ka riƙa fahimta abin da ake ciki. Eh, don idan mutum bai waye ba sai ce ana ɗiba kuɗin gwamnati ana yin abin da bai dace ba.
Ba ɗiba kuɗin gwamnati ba ne, yin abin da ya dace kenan. To wannan kenan. Wa kana Umar ibn Abdulaziz rahimahullahu fi ghayati zuhudi. Shi dai uban Umar dan Abdulaziz ya kai kololuwa wajen gudun duniya. Qala Malik ibn Dinar, Malik ibn Dinar, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce annasu yaquluna, mutane suna faɗi wai Maliku ibn Dinar zahidu, wai ni nan Maliku dan Dinar wai mai gudun, wai ina cikin zahidi mai gudun duniya. Haka dai mutane ke faɗa fa. Innama zahid, mai gudun duniya na gaske shine Umar ibn Abdul Azizi, Umar dan Abdul Aziz. Me yasa? Atathu duniya fatarakaha, duniya ta zo hannunsa amma ya barta. Mutumin da treasury na gwamnatin da take super power yake hannunsa. Yaya? A lokacin ba gwamnatin da ta kai ta musulunci ƙarfi, mu ne super power wancan lokacin, an lura? Kuma shi shine shugaban ƙasan, amma duniyar ta zo mai haka ya yarfar da ita, aka ci gaba da gudun duniya. Sai Maliku bin Dinar ya ce in dai kana neman mai gudun duniya na gaske, ba ni ba ne, dan ni ba ni da duniyan ne, an lura? Ba ni da ita ne. Amma Umar ɗan Abdulaziz shine haƙiƙanin mai gudun duniya, domin duniyar ta zo masa amma kuma ya yarfar da ita, fatarakaha, ya ƙyale duniya. Mun fahimci maganarsa? Duniyar ta zo mai. Akwai mutane har yanzu da muke magana waɗanda haƙoƙin al'umma ba sa ɓata a hannunsu, suna nan da yawa kuma suna rayuwa, kuma ba abin da ya dame su. To kaji, so don haka yake cewa wancan shine. Sai mu je gaba ta shida. Wa min al-ilajat al-muhimma, yana daga cikin magunguna muhimmai, maganin wato wadaƙa, an yatrukal insanu ba'd ko haka ne, ba'dan na'imi alladhi yaqdiru alaihi, mutum yayi watsi da wani ɓangare na jin daɗin da kana da iko a kansa. Jin daɗi ne da ka same shi kuma kana da iko a kansa, amma sai ka kau da kai. Na yi bayanai misali ba, ai ga sunan da yawa. Jin daɗi ne da ka samu jin daɗin kuma kana da iko a kansa, amma sai ka ƙyale shi gefe guda. Jama'a, muna gane wannan? Da yawa in ka je cikin Laraba wannan haka za ka gani. Wani mutum kana zaune da shi, daga shi sai jallabiya, baka san wani irin dakare ba ne. Wani babba ne na yaran naku, wani irin ƙwaro ne. Wani yaro matashi fa, yaro ne matashi. Wannan a Makka ne, wani lokaci da muka tafi samina a can. Yaro matashi don baya wuce shekara 25 haka dai, ɗan balaraben nan bai wuce haka ba. Ya ga muna tafiya a ƙasa muna ta zufa, sai ya tsayar da mu ya ce ina za mu je? Muka ce mishi za mu je Jami'atu Ummul Qura. Sai ce masha Allah, to ai tun da haka ne zan kai ku. Muka ce to shikenan. Sai ce mu shigo motarsa. Sai muka shiga wata motarsa Toyota. Yana gaba shi da direba mai tukawa, mu ko muna baya. Ana zuwa gaba sai ce mu dan tsaya, zai canja mana. Daga sama kake jin AC, ka rasa ta inda yake fitowa. Mota ce ta wanda ya isa. Ashe an gama gyara mai mota. Muna tafiya cikin motar nan ya ce kun ga wannan hotel nawa ne, kun ga wannan nawa ne. Ya ta nuna mana hotel, hotel nashi ne. Na kalli mutumin nan daga shi sai jallabiya, amma hotel da yawa da ya nuna mana hotel fa na gaske mai yawan ɗakuna, hotel hotel ce duk nashi ne. Ya je ya kai mu inda za mu ce don Allah yana gayyatar mu gidansa mu ci abinci. Ce yau dai mun makara, so daga inda muka zo. Ya ce to mu yi mai alkawari gobe, ce ko mu nawa ne mu tattaro jama'a mu duk mu zo tare. A ido ba abin da ke nuna cewa mai hali ne.
Kila in ka gan shi ma ba za ka gaida shi ba, amma dai ya riga ya yi ƙarfin da baka don ko guda ɗaya gare ka cikin waɗannan hotels da suke wurin nan, to dole a kalle ka. Amma rukuni rukuni na hotel hotel da ya zo ya gayyaci malamai aka je gidansa cin abinci, to kai da ka ga gidan wannan kasan a nan duniya Allah ya sallame shi. An fahimta? Duk abin da ake so Allah ya wa bawa ya mashi, amma me duniyar ba a ɗauke ta bakin komi ba, ba a ɗau duniyar bakin komi ba. Kaga mu yanzu mutum bai da ko kwabo sai kafafa, guga ce kawai yayi fa, matalauci ne fa. Idan da za a yi sati ba a fita ba sai an ji shi. Mun lura? Amma yana ƙafafa, yana ɗaga kafaɗa, kuma baya da komi. Allah ka gyara zuciyarmu. Mutum ya bar jin daɗin da yana da iko a kai. An samu daga Anas Aljuhani, daga babansa, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man taraka libasa, wanda ya bar tufafi, wa huwa yaqdiru alaihi, yana da ikon barin, yana da ikon ya ɗinka irin wannan tufafin, tawadu'an lillahi, yayi tawalu'u ne ga Allah. Kun lura? Zai iya ɗinka tufafi duk yadi ɗaya miliyan 1. Ba nan ne mana bayanin duk yadin 100,000 ba? Yadi 100,000. Aka samu ganganci ɗan talaka ya ɗinka yadi ɗaya 100,000, kuma ya ɗinka yadi 10, kuma ya sa ya ci gaba da yawo yana kallon mutane, ɗan talaka. To wani yana iya ɗinka yadin miliyan miliyan ma. Kana da hali, ana yayin wani yadi mai tsada, kana da iko, amma saboda tawalu ga Allah sai baka yi ba. An lura? Sai baka yi ba. Na ga wata mai sai da atamfa da leshi leshi, ta nuna wannan ta ce wannan 500,000, ta sake nuna wata ce wannan miliyan 1.5, ta sake nuna wata na ga an tafi miliyan 3. Ina kallo ne haka a waya sai ne gaba. To tun daga miliyan 3 sai nawa? Kaga za a je miliyan 5. Kuma ba wani abu a jikin leshin nan fa, babu wani abu da za ka gani, kawai leshin ne gashi. 500,000, miliyan 1.5, miliyan 3, kaga daga nan sai me? Sai na ce to wannan abin gara mutum ya gaba. To ana samun haka nan. Kina da iko ki ɗinka atamfa mai tsada, kina da iko ki ɗinka leshi mai tsada, kana da iko ka ɗinka yadi mai tsada, amma sai kai tawalu'u ga Allah sai baka ɗinka ba. To ga abin da za a yi maka ranar lahira. Da'ahu Allahu azza wa jalla yawmal qiyama ala ru'usil khala'iq. Allah zai kira wannan bawa ranar tashin alkiyama a gaban sauran bayi, hatta yukhayyirahu min hulali ko min abin wato min hulalil min hulalil imani ko za ya sa ya zaɓi kaya na imani, wanda wannan kaya yalbisu ayyaha sha'a, ya sanya duk wanda ya ga dama. Kaya na imani, kaya na gaske. A filin alkiyama a ce duk wata riga nan da taimaka ɗauka kasa. Allah zai nuna shi a filin alkiyama, wannan shine wane ɗan wane, a duniya yana da ikon ɗinka yadi iri kaza kuma yana da kuɗinsa, amma ya haƙura bai ɗinka ba. To saboda wannan tawalu'un da ya yi, mu kuma a yau ga abin da za mu yi mishi, in ji Allah, sai a yi mishi wannan abin da za a mai. Ba wai laifi ba ne ka sa tufafi mai kyau fa, ba wanda ya ce laifi ne, amma ka haƙura, kana da dama ka haƙura, shine magana da ake yi. Ka sanya kayan tawalu'u. Ai na yi mana misali masu ɗinka kaya iri ɗaya ko? An lura? Mutum ya ɗinka wata irin riga, ya ɗinka irinta kamar guda 10 zuwa guda 15 ko guda 20, duka iri ɗaya. Kawai kullum da ka gan shi sai ka ɗauka jallabiya ɗaya yake sawa. Ƙila ma ka ce mai riga nawa? Mai riga ɗaya. Alhali yana da su da yawa. Illa yau ya wanke sa wannan, gobe ya sa wannan, jibi ya sa wannan, sai ka ɗauka duka iri ɗaya yake sawa. Akwai wanda tsarin rayuwarsu ne haka. Jama'a an lura? Yauwa, sa kaya mai kyau ba laifi ba ne, musamman in kana sawa da manufa, kaiwa Iyalinka kwalliya, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa, inni uhibbu an atazayyana limra'ati kama uhibbu an tatazayyana li. Ina so in riƙa wa matata kwalliya kamar yadda nake so ita ma ta riƙa yi min mai kwalliya, ni ma in mata mai kwalliya. Ya danganta da niyyar da kake sawa. Abin lura almuhimmu anan shine tsadar tufafin. Abin da ake magana na shine mai tsadar tufafin. Eh, to kaji wani yake nuna min wata hula, ya ce ta kai miliyan 2 hula. To ni dai ban fahimci komi ba, abin da ya sa bata ma dai burge ni ba ni. An lura? Bi ma'ana kyanta ni bai mun bani, kuma ni ban ga wata miza ba, wani abu a jikin hulan nan da za a ce wannan hular ta kai miliyan 2. Sai dai ko a ce hula ce ta alfahari, mutum ya ce a yi mai irinta shi kaɗai, kara sake ma wani, to wannan kam. Amma in ba haka ba, ni ban ga kyan wannan hular ba. Amma miliyan 2, yanzu don Allah hulan naira 100,000 zuwa 150 bata ishe ka kwalliya ba? Maimakon ka sai hula ta miliyan 2, in ka sai ta 100,000, yanzu kana da 1,900,000. Haka ne? Za ka iya zuba su a ayyukan da'awa, za ka iya taimakon al'umma, za ka iya yin abubuwa daban-daban, ko ba haka ba? To amma ina wannan hular da ka sa ta miliyan 2, wani fa bai ma san ta kai miliyan 2 ba. Ban san ko kun fahimce ni ba. Shi a wurinsa kamar ka sa yadi mai tsada ne cikin talakawa, wani ma bai san me kake ba, ko ba haka ba? Yawwa, ai akwai wanda ko ganin shi kai baka sanin wannan wane ne, baka sani. Akwai wani wata walima da aka gayyace mu kwanan nan wata jiha, wani mai ji da sauƙi, mun tafi da Sheikh Kabiru Gombe, mu biyu aka gayyata hakan nan. Akwai wani abun da na yi tsakani ga Allah ban sani ba ne, ba na so sai na kira sunan mutanen, amma dai ban tsammanin ƙasar nan an fi su kuɗi. Wa da ƙani ga su zaune, suna zaune, ni ne nake zaune a gabansu. A gaskiya ban san su ba, sani ban taɓa yin wata alaƙa da su ba, kuma ban san su ba. To mutanen da suke zuwa irin matasa sun ganka su ce sai sun ɗauki hoto. To ina zaune nan, kujera a tsakiya, wanda bai samu wuri ba sai in ce zauna nan. An lura? Sai a zauna wajen wannan babban mutum, shi kuma abin da ya dame shi, mutum ne mutawazi, alhamdulillah. Sai a zauna wajen shi, sai ta ɗauka hoto, ana ta yi abin nan dai, ana ta mun ishara, ban gane ba. Ni duk wanda ya zo, wani ya tsaya nan ya ɗauki hoton shi, wani ya tsaya nan ya ɗauka ya tafi, wani lokaci a matse shi. Sai aka samu wani da ya zo sai ce, malam, Allah ɗan yi haƙuri ka tashi ɗan yi hoto da malam. Kuma ya tashi, aka ɗauki hoto, aka an gama, an gama, ya dawo ya zauna. Wani ya sake zo, ana ta yin haka. Sai da Sheikh Kabiru Gombe ya ce mun zo nan kusa da shi. Na zo, ce ka san waye wannan? Na ce a'a. Ya ce to wannan wane kenan, wancan wanshi kenan, wane kenan. Na ce to ai ato, na ce shi bai nuna mun bai ce to shi to kaga baya da wata sima da za ka gane, inda wata riga ya sa, kai da kaga wata riga za ka kiyaye shi, ko ba haka ba? Akwai rigar da za ka gani jikin mutum ka kiyaye shi. Zaune yake lafiya lau, hula irin mai sunan wata mulmulallen hula dai, irin hulan Malam Nuhu, to da Malam Nuhu mai kyamara. Jama'a mun fahimci wannan ko? Eh, ina malam da Allah samu mana kujera guda biyu. To ala ayyi hal, wannan misali da na yi, ina fatan yan uwa sun gane me nake nufi. An lura? Mutum ne ya kai dakari, ya kai matuƙa, ya kai ƙoli, amma bai da wani abin da ke mayyaze shi ko yake nuna shi. Kaga galiba ni wannan yana faruwa ne sakamakon tawalu, ko mutum bai ɗora wa kansa yin wani abu ba wanda in ya zo za a gane shi ne wato wani. Eh, to wannan kenan. To sai mu je.
An samu daga Abi Uthman yake cewa kataba ilaina Umarun, Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya rubuta mana iyakum wattana'um, ka ku da jin daɗi, ka ku da lumewa cikin jin daɗi, sannan waziya ahalu shirki wa labusul harir, da kaya irin na arna. Yanzu idan aka ce kayan arna menene? Yanzu a tambaye ka me kayan arna, me za ka fara kawowa? Kayan arna a nan, gajeren wando, jeans da shirt. Yanzu misali suit, idan ka ga mutum da suit baka san ko musulmi bane, me zaton da zai zo maka a ranka? Ban ce nan Abuja ba, amma dai ka ɗauka arewa, sai ka ga mutum da suit, me zaton da za ka yi? Za ka yi zaton ba musulmi ne ba. Jama'a muna ganewa? Zaton da zai zo maka ba musulmi ne ba, sai idan ya yi magana ko idan wani abu ya bayyana, to daga nan ne za ka gane cewa wannan ai musulmi ne. Ba ta malam, bismillah. Malam, a tafaddal, tafaddal, bismillah. Akwai wani basarake da ya zo mana daga jihar Sokoto, hakimi ne, kamar ko Dingyadi, hakimi ne, mutum ne mai addini kuma mai ƙoƙari wajen ibada. To, bismillah, bismillah. Wato wannan dattijo basarake yana da wahala a yi sallah biyar baka gan shi a wurin ba. Hakimi ne daga cikin hakiman jihar Sokoto, kuma baya yawo ba rawani. Zai zo daga cikin complain ma da yake mana, akwai irin hotel ɗin da aka aje shi saboda tsaraici, mun san yadda na Abuja, sai daga baya muka kai shi wani hotel da ke da ƙarancin wannan abu. Me nake so in kawo? Idan aka zo sallah, in ya ga mutum ba hula, shi zaton shi bai da kuɗin hulan ne. Sai ga liman ma ba hula, liman mai ba da sallah na'ibi na shi irin yaren igalan nan ne, sai ya zo ba hula kuma da ɗan gajeren riga, kuma ya ba da sallah da jeans ɗin sama. Sai ce wannan liman ne ko dai liman ababu ake gabatar da wannan wato limami yake ko dai babu liman ne? Ya ce amma karatu ne na Ƙur'ani lahiya lau. To sai wata rana ya siyo huluna, sai ya rabar da huluna, daga ciki hada liman, aka ba liman hula. Ya kawo doguwar riga ya ba liman, a zatonsa liman zai zo da doguwar riga gobe ko, sai ga liman ya ci gaba da zuwa a haka kuma ya zo ba hula. Ya rabar da huluna, mutanen da suka samu hula sun fi mutum 40, duka ya raba mutane huluna. A zatonsa gobe zai ga masallaci ya canja, sai ga ba haka bane. Idan ya ganka a sahun gaba ba hula, ba fa a Sokoto ba, a nan Abuja, sai ya jawo ka baya, sai ya tura mai hula wurin. Wato ba daɗewa ya canja masallacin, ya canja akalar yanayin yaran musulmi a wurin, amma fa an tsane shi. Jama'a mun lura? Saboda me? Shi ya saba da a sa kaya na mutunci da daraja, har ma a ɗauko rawani a yi mai kamar da yadda aka san al'adam. Idan mara hula ya shiga ba da sallah, sai koma gefe kabbar sallar shi. Ba a ce dole ai sai an yi haka ba, amma in kun lura ai akwai wani karatu a nan, akwai kayanmu, akwai kayansu. To shine Umar ɗan Abdulaziz ya aika musu cewa ku kiyayi sanya kaya irin na kafirai, ana ganewa, sannan ku kiyayi baje wa duniya jin daɗinku. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah, naha alla busil harir, annabi ya hana, annabi ya hana a sanya kaya na alhariri, annabi ya hana. Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa zaru tana'uma, sannan waziyul ajab, ku kiyayi wato nutsewa cikin jin daɗi da kaya irin na ajamawa. Suwaye ajamawa? Waɗanda duk ba Laraba ba ko? To duk ku kiyayi irin tufafinsu. Jama'a muna gane wannan? Duk ku kiyayi irin tufafinsu, ku yi taka tsantsan da su, Ku yi taka tsantsan da tufafinsu. Amma a yau yaya? Eh, ai kaga har ma an koma sanya tufafin musulunci ne kauyanci, ko ba haka ba? Yanzu da idan ka sa shirt, za ka yi da surukinka ya ganka da shirt, amma in sai mutum ya sa shirt ya je gaida surukinsa, ko ba haka ba? Saboda al'amura sun me? Sun canja, sun juya. Ko duk wani abubuwa ya kamata a ce an kawo lokacin da za mu riƙa gyara su. Hatta 'ya'yanmu mata, mun ga yadda aka yi yarinya dai ba hijabi ta saka ba, wata 'yar doguwar riga ce, amma aka hana ta shiga jarabawa. Kuma har yanzu in ba ma wa'yancan ɓangaren Yarbawan ba, ɓangaren MURIC, mu ɓangaren mu babu wani motsi. Sai dai misali mu da sautin mu baya zuwa ko ina, mu muka fito muna ta surutai wanda maganan mu la yusmin wa la yughni min ju'in. Amma asalin wayanda ya kamata su fito su yi magana, yarinyar nan an barta ta yi jarabawan ɗaya kenan, in ba ta yi ba, meye makoma jarabawa ta? Za a bari ta yi ko sai rai ya ɓaci, ko ba haka ba? A ƙasar da kaso 80% musulmai ne, sannan wannan mutumin da ya hana ta, dokar ƙasa ya bi ko ra'ayinsa? Wanda ya hana ta shiga jarabawan, dokar ƙasa ya bi ko ra'ayinsa ya bi? Idan ra'ayinsa ne, an hukunta shi ko ba hukunta shi ba? Don Allah duk bai kamata a samu masu bin wannan ba? To malam, ƙasar da aka fito aka aibata manzon Allah, ka duba lauyoyin da muke da su, amma shiru. Na yi tsammanin zuwa yanzu lauyoyi musulmi sun kai wancan arnan da ya zagi manzan Allah, sun kai shi kotu. Na yi tsammanin lauyoyinmu na musulmi za su yi haka, amma shiru kake ji kamar an aiki bawa garinsu. Shiru, ba wata magana. Amma sai ka ga lauyoyinmu, yaro mara mutunci, mara tarbiyya, da sunan gwagwarmaya ya fito ya zagi wani babban ɗan siyasa, ya ci mutuncinsa, a kama shi a kai shi police station, lauya ya je ya amso shi. Yanzu wannan yaron da ke zagin mutane har yana da darajar da za ka ɓata lokaci a kansa, amma misali annabi bai kai ka tsaya kansa ba, bai kai ba, ko ba haka ba? In dai lauyancinka na gaskiya ne, a ɗauki wannan arnan a kai shi kotu. Kuma idan shekarunka na lauyanci za su ƙare a kai, wallahi ba kai asara ba wajen kare manzon Allah, ko ba haka ba? Amma me yake? Kuma dukka yau mun ga abin da ke faruwa a ƙasar nan. Ƙabilar Birom, arnar Birom, su ne suka je suka kai wa sojoji hari, suka lalata wurarensu na checkpoint, suka yi masu barna, suna wa soja ma kamar za su dunguri soja. Duk kowa ya ga abin da ya faru a ƙasar nan. Inda ƙila gefen mu ne, harbi za a yi. A nan mutanenmu suka tare 'yan Shi'a, tunda ai yaranmu ɗaya kuma ana intima'i mafi yawan lokaci zuwa ga abu ɗaya. Da suka yi wa sojoji rashin arziki, aka yi musu abin da suka yi, ai babu wanda ya ce ba a daidai ba, domin abin da suka yi ba su kyauta ba, ba a yi wa hukuma haka. To suka yi aka hukunta su. Waɗannan su me zai hana hukunta su? Ko duk ba ƙasa ɗaya ba ce? So kaga Allah dai ya gyara zuciyarmu, amma aikin yana da yawa, kuma sai mun yi ƙoƙarin gyarawa. Allah ya zauna da mu lafiya. Mun yi baƙon babban liman Sheikh Abdulrahman, a tare da shi kuma ga babanmu nan, muna babu barka da zuwa. Insha Allahu za mu saurari malam kuma ya gabatar mana da baba ya mana nasiha insha Allahu ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Zuwa wannan majalisi na babban malami Professor Sheikh Ibrahim, Allah saka mishi da alheri ya kuma sa cikin kyawun ayyuka. Gabatar da baba mahaifinmu ne, Injiniya Malam Adamu Abdullahi daga Sokoto, tsohon sakataren kwamitin malamai na ƙasa na Hajj Commission, kuma ɗaya daga cikin jagorori na Jama'atul Muslimin Foundation da ke Sokoto, sannan kuma ɗaya daga cikin masu da'awa wanda daɗaɗɗu ne sanannu, shine ciyaman na farko na NACOMYO na ƙasa baki ɗaya, da kuma mai mukamai da suka riƙa ce MSS da sauransu, da gudunmuwarsu da suka ba da wadda mu cikinta muka taso. So duk mu ƙarasa aikin da suka faro ne kawai muke yi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala saka musu da alkhairi da ayyukan da suke yi da suka kuma yi, ya kuma karɓa musu cikin mizan na kyawun ayyuka.
Ya sa kuma a rayu lafiya a gama lafiya a rabbal alamin. Wannan taƙaice kenan, sai in bawa ba yana da wata makala da zai ba da.
Yau to a fara da ana ce a fara da kai, shi ba sai ya rufe.
Sai ba ya rufe to ai ni ba da abin da zan ce ba bana nan. Insha Allah naktafi bima yaqul insha Allah ta'ala. Insha Allah karawakum Allah shaykh حتى لا نأخذ من وقتكم. أيوه.
Sanya su can.
أي نعم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To game da dai abubuwan da aka faɗa na gabatarwa, wala Allah zai zan ce kamar da wani malami, wani babban malami yake cewa, Allahumma la tu'akhizni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun waj'alni khairan mimma yazunnun. Na farko dai na farin ciki saboda abubuwa guda biyu. Alhamdulillah, malam na sha ganin shi a cikin social media yana wa'azoji da karance-karance ina gani. To na ta shauƙin Allah ya bani dama in zo in sadu da shi. To alhamdulillah, na ji daɗin da Allah ya bani iko na zo ga ni mu haɗu. Ina fata Allah ya ƙara mashi basira da ilimi da fahimta. To sannan wannan makarantar inda ake karatun nan ta ma na farin ciki ƙwarai saboda wanda ke shugabanta ta abokina ne, ne Malam Musa Bukar. Tun muna 'yan samari muke tare da shi a Kaduna wajen 1980. To alhamdulillah, kuma na taɓa zuwa na ziyara da rana na zazzaga cikin makarantar, ban san cewa ana ma majalisi na karatu ba. To alhamdulillah, Allah ya saka masa alheri da wanda suka ba da wuri da wanda ke karatu. To abin da zan ce gaskiya ba wani mai yawa ne ba, ille dai in jawo hankalinmu ga muhimmancin aiki da karatu, domin wannan shi ya bambanta wannan zamani namu da zamanin da. A zamanin da karatu bai da yawa, amma aiki ake da ɗan kaɗan ɗin da ake da shi, sai al'umma ta zama tana da saiti mai kyau. Amma yanzu karatu ya yi yawa, ga ilimi, ga makarantu, ga cikin gidan rediyo, ga makarantu islamiyya da sauransu, amma aiki da karatu ya karamta. Wani yayanmu da ke ba da wani misali wanda kullum nima nake ba da shi, ya ce baban shi hakimi ne a wani ƙauyen Katsina. A lokaci ana karɓar haraji, ba sani ko kusan haraji. To ya ka tara haraji, sannan babu kuɗin takarda, sulalla ne na ƙarfe, sai a sa su cikin buhuhuwa. Idan aka sa cikin buhuhuwa, sai a ɗauki buhu a je a kai tasha, a ce in an je babban gari inda za a kai babban sarki, a ce ma mai mota, dole ga kuɗin haraji na, in an je in ka isa gari kaza, a samu wani almajiri a ɗora mashi ya je kai gidan sarki. Shi kenan sai ya ce kamar da yake cewa, kamar da kasan buhun dankali, haka za a samu almajiri a ɗora mashi. Idan aka ɗora mashi sai ya je ya kai gidan sarki. In an ga dama a ɗan bashi wani abu, in ba ga dama ba ce Allah shi ma albarka. To shi wannan yayan namu yake cewa lokacin da aka kafa jami'ar Katsina, jami'ar musulunci ta Katsina wadda ake cewa Alƙalam yanzu, aka naɗa Aminu Ɗantata, Allah ya gafarta mashi, a matsayin chancellor. Ya zo ya yi duk abin da zai yi, ce ya ba da biliyan 1, ya yi duk jawaban da zai yi. To bayan an tashi sai je keɓe da Aminu Ɗantata, ya ce mashi, wato wannan jami'ar da aka yi ta musulunci, Ya za a yi tunanin ita za ta iya tarbiyyantar da mutane su zama musulmi masu aiki da karantarwa musulunci? Sai ba shi wannan labarin. Sai Aminu Ɗantata ce, to bari man baka namu. Kusan su can gidan Ɗantata na ce musu Alasawa. Ya ce, to mu Alasawa a da muna zuwa ƙauyuka muna siyo gyaɗa a kawo birnin Kano. Sannan ana sa kuɗi, sulallan kuɗi ne cikin mangala. Ban sani ko kusan mangala wanda ake sa ma jaki kaya. To ciki ake sa wayannan kuɗaɗen a tafi da su ƙauye a sayo gyaɗa sai a kawo. Ana nan ana nan sai wasu jakan sai suka ɓace, ba gansu ba. Sai an kai shela nan duk cikin arewacin Najeriya cewa to jakai kaza na Alasawa sun ɓace, to ana neman wanda ya gansu ya ba da bayani. Bayan kwanaki sai Sarkin Zazzau ya aika ma Sarkin Kano cewa jakan nan da ke ɗauke da kuɗi da suka ɓace da ake nema, to an gane su a ƙasata.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
To sannan kuma ni kai na karanta akwai wata jarida da ake ce ma Weekly Trust, Malam Iliya santa. Malam Iliya kasan Weekly Trust?
Eh, wanda ko ta online ne.
Wadda ta zama Daily Trust yanzu. Da ta fara Weekly Trust ne. Ko ita ce ko Citizen, ɗayan biyu dai. Yana ji Citizen ne. Suka yi wani sati suka buga abin da suka kira Islam in Igbo Land. Wai musulunci a ƙasar Igbo. Suka ta bayani yadda musulunci ya shiga can da sauransu. Don ba kowa ne ya san cewa a ƙasar Igbo akwai musulmi wanda sun daɗe suna musulunci. To aka hira da wani babba, yanzu ya rasu, Allah ya gafarta, an shi Alhaji Suleiman Onyama. Aka ce ya faɗi tarihin ya aka yi ya musulunta. Ya ce to a da yana zuwa sayan auduga a ƙasar Anka, can yanzu tana cikin Zamfara State. Ya ce sai ka ga Bahaushe wanda baka san shi ba, bai san ka ba, ka ɗebi kuɗi ka bashi, ya tai can cikin ƙauyuka ya je ya sayo ma kayan audugan nan gwargwadon kuɗin ka ya kawo ma.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To yanzu in ka ba mutum kuɗi baka san shi ba, ya me zai faru? Ni na Abuja ta same ni wata rana, zan shiga mota haya, ina so in rage hanya, sai na ga ban iya shiga mota daga nan zuwa Sokoto direct, bari in je shiga motar Zamfara. Muka shiga tasha, da aka kai ni tasha, shi wanda ya kai ni sai aje ni ba inda layin Zamfara yake ba. Na bincika sai aka ce a wajen can ne. Na ɗauko jakata, wani samari ya ce, "Baba, bari in taimake ka." Ce to. Na ya ɗauko jakata, muka je aka samu motar Zamfara, na aji na sa. Sai ya ɗauko kuɗi na bashi, na ce na je ko ₦1000 ne, ya ce ɗauki 500. Shi kenan, ya ce bari ya samu canji. To har yau ba sake ganin shi ba. Kuma a wannan tahiyar kayan ma in zo nan kan hanya, yaro mai sai da masara a wajejen Huntuwa, na ce ba ni masara, na ba shi kuɗi, ya ta dabaru har mota ta wuce, bai wani canji na ba. To a da za ka ga iyayenmu da kakanninmu na dacen ba su da wani karatu mai yawa, ko nassi ma ba su sani ba. Za su je kamar da malam ya yi karatun nan, za su saurara duk abin da aka ce sun riƙe, sai su aiki da shi. In ma mutum ya ga wani yana wani aiki, sai shi, "Ka san fa jiya malam ya ce kaza ɗin nan bai da kyau." Shikenan. Saboda haka za ka ji shi kamar cika alkawari, amana, gaskiya, duk al'ummar mu ta sifantu da su. Kuma a lokacin ba wai karatun suka sani ba, a'a, ana da gaya masu su riƙe su aiki da shi. Saboda haka abin da yake kira gare mu, karatun nan da malam yake muna wasu wurare, to mu yi ƙoƙari mu riƙe mu yi aiki da su. Wannan shi zai sa al'ummar mu ta gyaru. Kuma haka nan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance suna yi, cewa in sun je wajen manzon Allah aka karanta da su ayoyi, sai sun iya su, Sun haddace su, sun yi aiki da su, sannan zuwa ƙara masu su. To amma mu yanzu muna da sauraron karatu kamar yadda muke jin labaran BBC. Iyaka mun ji shi nan, mun bashi na inda yake. To ina fata Allah ya ba mu ikon mu gyara wannan, kuma malaman da suke ta ba mu karatun nan, Allah ya ba su lada, ya saka masu da alheri, kuma ya ba mu kuma ikon aiki da abin da muke ji. To nan zan dakata saboda bai kamata in ga babban malami wani ɗan ƙaramin almajiri ya ce wani abu, domin an ce kaifa yufta wa malikun fil Madina, ya za a ga Imam Malik cikin Madina wani ya zo ce zai ba da fatawa? To kaga, alhamdulillah, kuma na ji na yi farin cikin saduwa da ku. Ina fata gaba ɗaya Allah ya maku albarka, Allah ya muna baki ɗaya, kuma Allah ya sa ya ta haɗa mu a cikin gidan aljanna. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya sosai, Allah ya amsa ya saka da alkhairi. To jama'a, mun saurari nasiha daga babanmu, kuma nasiha ce da wani shiri da ake yi, wai La Ta'liq. Yau sunan shirin ne haka, La Ta'liq. Abu ɗaya ne nasiha baba take buƙata, shine addu'a, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da ya karantar da mu. Babu ko shakka wannan irin gwalagwalan kalmomi wallahi muna buƙace da su, muna buƙace da su, muna buƙace da abin da zai canja mu, ya canja al'ummanmu. Wannan ya tirsasa min yin maganar da da Allah ya sani na aje magana gati malam, da na bata sai wani jikwa, amma yanayin nasihar da baba ya yi ya sa zan ɗan yi wannan magana kaɗan. Duk wanda ya saurari baba ya san cewa alhamdulillahi an yi karatu ɓangare guda biyu duka, ko ɓangaren addini, daga jin lafazin wanda ya san addini ka san wannan ya san addini. A yanayin lafazin da ya yi maka ka san ya fahimci musulunci. Hakanan wanda ya fahimci rayuwa, a yanayin lafazinsa za ka san wannan ya fahimci me, ya fahimci rayuwa. To banda shekaru, wannan makaranta ce wanda sai wanda ya kai. Idan mutum ya ɗaran maka a wannan makaranta, to fa ya tsere maka, sai dai ka yi haƙuri ka bi ajin baya. Duk mun fa'idantu da wannan daga cikin bayanin baba. Abin da nake so in faɗi shine, muna halartar wani taro wanda taron yana lalubo mafita ne akan matsalar da Najeriya take ciki. Kuma taron sai idan an kyautata maka zato cikin malaman addini, dawa dawa aka fi kyautata wa zato, sai a gayyato shi taron. Kun gane magana ta? Taro ne wanda idan an yi a can, gobe can za a. Me yasa? Saboda wasu dalilai da ba sai na ambata ba. Ina ga jiya na dawo daga taron nan, jiya, shekaran jiya muka tafi taron, aka kwana ana wannan taron. Yadda muka ga rana haka muka ga dare, har gari ya waye aka kira asuba, zaune muke muna tattaunawa akan wannan al'umma tamu, ya za a yi a samu mata mafita. Na je wannan taro Kano, na je jihohi, gashi an zo an yi shi a wata jiha nan kusa. Abin da zai baka mamaki, taron kai zaka sai wa kanka mai zuwa da dawowa. Zan tafi daga nan har Kano, ni zan sa wa mota mai har in je in dawo, dan ba mai baka, shi ma bai da shi bare ya baka. Abin da ya kawo ka shi ya kawo shi, da kai da shi kuna lalubo wa kasan mafita ne. Kuma kai zaka sai wa kanka ma abinci, kai zaka yi wa kanka hidima. Masu ɗan ƙarfi ne aka samu garin da za a 'yan garin sai su ɗan yi ta maza su nema wa waɗanda suka zo taron masauki. An dai fahimci maganar? An gane abin da ake magana? Yanzu wannan al'ummar Ana iya zuwa a yi wannan taron a fito da wata matsaya da za a ƙwaci al'ummar sakamakon ilimin masu ilimi da sanin masu sani, al'ummar ta sa kafa ta shura duk abin da aka yi. Jama'a, an lura? Me yasa muka ce ba mu son tallafin? Yanzu da za mu kira wani ɗan siyasa ya ɗau nauyin wannan taron, da gudu zai ɗauka. Idan mutum yana ɗaukar nauyin taron ku da kuke yi, ai wanda ya ci ladar kuturu, ko ba haka ba? To yanzu ƙoƙari ake ya za a yi a samawa al'umma mafita. Da an je an dawo, wannan magana ta baba ita ce take tasowa. Duk yadda ake so a yi gyara cikin al'ummar, idan waɗannan halaye da muka gada daga iyayenmu ba a gyara su ba, to ko da dai me muka yi, sai an koma an saka koma gidan jiya. Ban san ko kun fahimci magana ta ba. Ko me za a yi, sai dai mun dawo gidan me za mu dawo gidan jiya, tunda ai al'umma ce ake magana. Wani abin da yawa in an saka wa'annan na'urorin shi ke hana gaya muku, saboda idan kai magana sai ta je wajen wanda baka so, wanda kuma kai wa maganan ya kasa gane me ma kake magana a kai. Malaman addini daga cikin wannan taron akwai wanda ya ce min lokacin da na gama university, yana jawabi ya ce ya gama university 1970 nawa ne ya gama university, shekarar da ya faɗa ba a haife ni ba. Shekarar da ya gama university ba a haife ni ba. An bayanci magana? Amma wannan dattijon ya zo ya zauna tun daga dare har gari ya waye saboda damuwar ƙasa, wanda ko ƙasar ta gyari yau bai cikin waɗanda za su amfana, don shi ba abin da ya rage mashi duniya, amma yana so ya dasa alkhairin da bayan ba ransa Allah zai ba shi lada. Jama'a, mun fahimta? To wannan zaman da ake yi zama ne wanda ina fatar Allah ya sa kuma ɗaiɗaikunku a samu wata rana ɗan gayyaci mutum ɗaya, biyu, uku, don Bahaushe ce gani ya me ya kori ji. Tun da nake zuwa duk wani taron da nake zuwa a duniya, har taron da za a ɗau nauyinka a yi maka hidima, a yi maka kaza, wallahi ban taɓa zuwa taron da na samu natsuwa nake da burin ƙasar ta ɗauki hanyar gyara in wannan zaure ya yi nasara irin wannan taron ba tun da nake. An lura? In dai wannan zaure ya yi nasara, to lallai taro ne wanda ya fi kowane taro, duk taron da nake zuwa. Me yasa? Saboda abin da ake tattaunawa na mai da al'umma bisa turba, na mai da kuma jagoranci bisa turba, kuma wannan da zimmar sadaukarwa, da zimma ta me? Sadaukarwa, ba da zimman me zan samu ba, me za mu samu ba, me za mu amfana yanzu. Don haka muna godiya sosai akan wannan karatu, gwalagwalan kalmomi da baba ya faɗa mana cewa mu ne matsalar kanmu. Inda za mu gyaru, mu koma kan wannan karatu da baba ya yi mana, al'amuranmu da dama za su yi sauƙi. Jama'a, haka ne ko? Al'amuranmu da dama za su warware. Idan yau aka ce a kawo maka misalai, wallahi sai gari ya waye ba a gama kawowa ba. Mu ne al'ummar da gwamnati ke yin titin jirgi, mu je mu cire wasu karafuna titin jirgin, jirgin ƙasa ya faɗi. Ba mu ba ne al'umma? Ko ba haka ba? Mu ne al'umma da muke cire ramuka, ƙarfen da aka sa a rami a gefen titi domin tsana ruwa, mota ta fi ta kai kar ta faɗi, muke cirewa ta faɗa ramin. Ba mu ba ne? Har hatta wannan ƙaton murfin nan da ake rufe rami tsakiyar titi nan Abuja ana ɗauke shi, ba mu ba ne? Mu ne za mu je mu tadda mutum ya yi ƙofar gida, mu cire ƙofar gidan, mu tattaka, mu lankwasa, mu kai a saya. Ba mu ba ne? Wannan ita ce al'ummar da za a aje mutum a bashi kuɗin da za a tsara mutum miliyan 300 ya je ya buƙata gaban shi da kuɗin shi kadai. Ba mu ba ne wani al'umma? Wanda suke yin haka ba cikinmu suka fita ba? Ko wasu mutane ne daga wani duniya? Jama'a, muna ganewa? Idan aka ce a ta kawo wannan, nu'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina min aibin siwana. Wannan shine abin da ke faruwa. Don haka muna godiya, muna ƙara godiya. Mun ji daɗin zuwan baba wannan majalisi.
Da addu'o'i da ya mana da kuma sanya mana albarka da ya yi, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi addu'o'in da ya mana. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da ya baro baya, Allah ya sanya abin da yake fuskanta nan gaba ya fi shi yawa ma da kuma alkhairi. Allah Ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Malam, na so a ce ko da kalmomi ne ko Allah shiga ta malam, ko da gaisawa da mutane a yi, insha Allah, ko da gaisawa da mutane a yi.
To, jazakumullahu khairan. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kamar da baba ya faɗa ne, duk maganar da in manya na wuri, maganar manya ta fita matasa tasiri so da yawa. Na lura, ni da kaina na lura da wannan so da yawa. Ko wuri aka tafi aka shiga manyan malamai, wannan furfura tana da wata, ya zan ce, wata haiba ko wadda duk maganar da ta fito za ka ji ta daban. Duk da mun dan fara furfura, amma dai kwarori ne haka. Allah saka mana da alkhairi duka. Wannan magana da babai da kuma shi malai, abubuwa ne wanda gaskiya babu shakka ya kamata mu kalle su da idon basira, mu kuma maimaita kallon su, mu ga cewa mun koma yadda muke da, bal mu zama fiye da yadda muke da. Akwai kullum maganar da nake ce ma matasa ko a masallaci, cewa akwai wani hadithi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ummati kal matar la yudra awwaluhu khairun am akhiruhu, cewa al'umma ta kamar ruwan sama take, ba a san farkon yafi alkhairi ba ko ƙarshen. Wato abin nufi, akwai wasu mazajen da za su zo a ƙarshe. Kamar da aka samu mazaje a farkon addini, to ƙarshe ma akwai lokacin da za a samar da wasu mazaje wanda za su hidimta mu addini. Allah ya sa mu ci wannan mazajen na ƙarshe. Kamar da yake cewa cikin wani hadisi goma ko bada al-islamu ghariban wa sayudu ghariban kama ba da, fatuba lil ghuraba. Ala kullum mu yi nazari, mu kalli wancan magabatan, me suka bari, me suka yi. Jiya a karatunmu na masallaci, shekaran jiya, sorry, ranar Lahadi, mu yi magana kan the three L's of life, abinda na kira the three L's of life: the live, love and live a legacy. Musulunci kullum abin da yake kiran mu zuwa gare shi kenan, ka rayu. In an ce ka rayu, ba wai ka rayu kan wani abu, ka rayu rayuwa wacce take balanced, a rayuwa wacce take da balance. Ka bauta ma Allah, ka nemi duniyarka, ka nemi iliminka, ka kusanci Ubangijinka subhanahu wa ta'ala, ka ba duk mai haƙƙi haƙƙin shi, iyalanka, almajiranka, jama'arka, kowa ka ba shi nashi haƙƙi. Shine ka rayu din. Sannan kuma ka so mutane, ka yi abin da mutane za su so ka, kamar da manzon Allah cikin hadisi, al-mu'minu ilfun ma'luf, ko musulmi mumini mutum ne wanda ke son mutane, mutane suke son shi. Yace wala khaira fi man la ya'laf wa la yu'laf. Babu alkhairi cikin mutumin da bai san mutane, mutane ba su san shi. Sannan kuma live a legacy, ka bar tarihi, me za a tuna ka da shi yau? Akwai mutumin da yau in ya faɗi ya mutu, da kasan wani rago ya mutu wata unguwa haka za, ba wani tasirin da ya bari, ba wata gudunmuwa da ya bari cikin al'umma shi, cikin iyalan shi, cikin jama'ar da ya rayu cikin ta, ba wani abin da za a tuna shi da shi a ce Allah sarki ne. To kan mu rayu irin wannan rayuwar, musamman matasa, ka yi tunanin me za ka bari na gudunmuwa, wani irin tasiri za ka yi cikin al'ummarka, positive tasiri. Kowa da ka gani cikin mu Allah ba shi wata baiwa, kamar da motivational speakers suke faɗa ko, we all have natural talents da gifts. Kowa na da wata baiwa da Allah ya mishi. Ka gane me Allah ya maka, wace baiwa Allah ya maka, ka yi amfani da wannan baiwar domin amfanar al'umma da addininka. Wani marubucin America cikin littafin shi yana magana cewa a doron duniya inda ya fi komai arziki, ko ina ya fi arziki, ya ce ba Afirka ba ne, ba Turai ba ne, ba Asia ba ne, ba America ba. Ya ce inda ya fi kowa arziki, inda ya fi ko ina arziki shine makabartu. Aka tambaye shi, ya zaka yi wannan magana ka ce makabarta ta fi ko ina arziki? Ya ce lallai nan ne wuraren da Allah ya ba mutane baiwa, amma ba su taba amfana da ita ba ko su amfana da ita, kuma sun mutu. Wani Allah ya ba shi baiwa zai iya rubuta littafi, ko takarda ɗaya bai taɓa rubuta ba. Wani Allah ba shi baiwa ta iya magana da isar da saƙo, bai taɓa nasiha ba ko wa'azi ko ya zaburar da wani wani ake alkhairi. Wani Allah ba shi murya mai daɗi, ya karanta Alƙur'ani ko wata waƙa mai mana, bai taɓa yi ba, kuma ya mutu an binne shi da abin shi. Wani Allah ba shi baiwa kaza, wani Allah ba shi baiwa kaza. So duk kaga wannan maganan, abin da ake cewa shine me essence na aiki kenan ko abin da ka sani, abin da ka koya, baiwa da Allah ya baka, yi amfani da ita ka amfani kanka, ka amfani al'ummarka, ka kuma amfani addininka. Wannan shine ka rayu, shine za a gane cewa an yi ka. In.
In ba haka nan ba, kawai you are additional number, kamar da ake cewa muna yare, sai a ce ai wannan cikon fili ne, ana ƙwallo ko an ce an raba nan 12 nan, yan ƙwallo 12 can, 12 nan, nan 11 suke da 11 nan, kai 11 can ko. To amma nan sai zama 10 suke da. To amma ga wani can shi bai ƙwallo ba, sai a ce to a cika fili da shi. To kaman ka zama cikon fili ne a duniya kawai, ka zama kai you are burden to rayuwa, ba abin da ka ƙara, ba abin da ka dada. Allah ya sa mu zama masu amfani a rayuwarmu, mu amfani kanmu, mu amfani wasunmu, mu kuma amfani addininmu. Allah kuma ya ba mu ikon cin ribar lokutanmu. Malam kuma ƙoƙarin da yake, Allah saka mashi da alkhairi. Allah kuma ya sa maganganun da ake yi su yi tasiri cikin al'umma, su kuma kawo mana canji mai alfanu, mai amfani. Innahu ala zalika qadir wa bil ijabati jadir. Sannan ƙarshe ina kiran kowa cewa kamar da Malam Guruntume ke faɗa, a 2027 yana approaching, duk wanda ya san bai katin zaɓe ba, jama'an musulmi ya je katin zaɓe. Wannan kira ne mai muhimmanci. Masallaci na ranar Juma'a nan cewa ne ma rufe masallaci za mu yi, duk wanda bai da katin zaɓe za mu hana shi shigowa. Kila kuma za mu ɗauki wannan matakin, saboda wannan zaɓen na 2027 na kwatan kai ne, in ji Malam Guruntum ko, na kwatan kwalaka ne. Saboda haka dole kowa ya tashi je. In ka san baka yi katin zaɓe ba, kada ka tsaya wani tawakkali, kada kuma ka yadda da huɗu ba shedan da yake cewa wai ya dinga raya mutane ai Najeriya ce kuma ka yi zaɓe ba za a malam ba ruwanka da wannan. Je kai kati, ka je ka yi katin zaɓe, ka je ka jefa ƙuri'a, ka yi abin da za ka yi, ka bar ma Allah subhanahu wa ta'ala saura. Amma lallai wanda duk bai da katin zaɓe, jama'a, je katin zaɓe. Wannan kuma abu ne mai muhimmanci, kuma yana ganin tilas ne malamai su tunatar da al'umma, su zabar da al'umma cewa lallai wannan dole mu tashi mai abin da ya kamata. Allah mana jagora, ya fi kurakuran mu, ya karɓi daidan mu, ya sa mu cikin mutanen kirki na al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ta da mu gobe cikin tawaga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To muna godiya sosai ya shekhana, hafizakumullah, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya sa mizan alhasanat. Insha Allah yan uwa, nan muka zo ƙarshen wannan zama. Muna godiya da wannan ziyara da muka samu daga Imam Sheikh Abdulrahman, hafizahullahu tabaraka wa ta'ala. Muna kuma godiya ga baba wanda duk da shekaru da yanayi amma ya daure ya kawo mana ziyara, ya mana nasiha da addu'o'i duka. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya kuma sanya a mizanul hasanat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.